To masu bibiyar mu, kamar yadda na yi alƙawarin cewa yau zan kawo muku cikakken abin da ya faru a kotu. Barista AA Liman shine lauyan da ya tsaya wa ita wato mahaifiya Halima wadda ta kai mamarta kotu da 'yan uwanta mata guda uku da yayanta guda ɗaya akan matsayin sun ci mata kuɗi ko in ce mata sun mata abin da ba daidai ba. To Barista AA Liman ya muna cikakken bayanin abin da ya faru. Wannan kashi na ɗaya ne.
Abin da ya faru shine, wato sun fara yin shari'ar su tun kafin a zo nan, sun fara yi a kotun Mando, wanda abin da ya ja hankalin jama'a da yawa, kuma aka neme ni don zo taimaki su wannan ita mahaifiyar da sauran 'ya'yanta tsaya musu akan wannan gara. Dalilin haka na je kotun. Abin da ya faru, shi alƙalin Mando ya ga dacewan cewa ya yi transfer ɗin shi wannan ƙara zuwa Shari'a Court Magajin Gari. So abin da ya kawo mu kenan Magajin Gari domin ci gaba da yin ƙara.
To ina aka tsaya?
So abin da ya faru shine ita mai ƙarar mahaifiyar nata tana kotu, sannan kuma ita ma mahaifiyar tana nan da sauran 'yan uwa, wato sauran yara. So nan take shi mai gabatar da ƙara, wato shi baturen ɗan sanda da yake kotu, ya shirya tsaf don ya gabatar da ƙara. Sama ganin abin da ya faru cewa mahaifiya ake ƙara da 'ya'ya, wato da sauran 'yan uwa, so ita shari'a ko da yaushe ba to take ta kawo farraƙa tsakanin iyaye da 'ya'yansu ba. Sai na bawa kotu shawara cewa ya kamata kotu, tunda muna da wani department a Shari'a Court of Appeal da High Court wanda su shafi yin sulhu a kan tsakanin al'umma ba, saboda haka sai na buƙaci kotu ta yi referring ɗin wannan matter zuwa Shari'a Court of Appeal ko High Court domin a zauna tsakaninsu. Abu ne da ya shafi akwai uwa a ciki, ita ma tana da ƙorafi, sannan ita ma ya ta yi ƙaranta. Saboda haka alƙali ya aminta, shi ma baturen ɗan sanda ya aminta cewa a yi referring ita wannan case ɗin zuwa Court of Appeal ko kuma High Court domin a samu a yi sulhunta tsakaninsu, ba wai a ta cin gaba da dragging ɗin matter ɗin a ta yin shi a case ba.
To menene hikimar rashin shari'a?
Eh, hikimar ita ce, wato ko da yaushe mun sani abu ne da ya shafi musulmai, kuma addini ya sani, shari'a ta sani, Qur'ani yana cewa wa sulhu khair. A duk yayin da mutane guda biyu suka zama akwai faraƙewa, wanda kuma wannan aka duba za a ga wannan wani special ne, saboda abu ne da ya shafi akwai uwa a ciki. To ya kamata a ce abu case ɗin da taka tsantsan, ba wai a ƙoƙari a farraka su ba. Ya kamata a je a zauna, in ita tana da wani ƙorafi, wanda abu ne ya ba mutane mamaki cewa ya tana ƙarar uwan nata, to akwai buƙatun a ba su dama su zauna a ga cewa ya za a yi sulhu a tsakaninsu. Wannan shi dalilin da muka yi wannan application ɗin, kuma kotu ta amince.
To ita wadda ta kawo ƙara a matsayin wanda ka kare waɗanda aka kawo, me ka fahimta game yadda ta shigar da ƙarar?
Abin da na fahimta shine tana da ƙorafi, kuma ƙorafin nata ta sani. Abin da yasa wannan ba abu ba ne da za a faɗe shi on air, abu ne da ana ta alatur da shi. Ya kamata a bar su tukunna for now, a je a zama da su a ji ta yi ƙorafinta, wanda mu ba mu amince da ƙorafin da take faɗa ba, amma duk da haka muka yi wannan roƙon a je dai a yi zaman so da a fahimci abin sosai.
Eh, wannan sheri ne wanda ni haɗarin mota ne, wanda abin kuma kowa da kowa ya ma sani a nan gari, don ba ni kaɗai ba ne ma na accident nan, akwai wanda da yawa ma suna nan. Ni ne dai kaɗai Allah ya dora mun rashin lafiya abu.
To yau ya kaji da aka shiga kotu?
To, inda ba zan ce komai ba, ga manan dai muna dai roƙon Allah Ubangiji dai Allah mu dai ya dora mana, Allah ya dora mana kanta da abin na ga shirye-shiryen nata abin da yawa.
Abin da ta yi mana dai ayi kun da gani a gaban ku ne. An fito saboda bata samu goyon baya gurin alkali ba, ta rufe yan uwanta da duka da zagi, tana he ta ga bayansu, sai ta ga iyakansu, wanda take faɗin masu kenan.
Zuwa ta ta same mu, sakamakon kowa ya nuna mata abin da ta bata kyauta ba. Kawai tana zuwa ta same mu, sai na ga ƙarshen ku, sai na ga bayan ku. Kawai ta rufe mu da duka, ta kai mu wannan, ta kai mu wannan.